Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun aure, kashi na 14. Ni da shi muka yanke shawarar da muke ganin ita ce mafita a gare mu baki ɗaya. Makarantar horo da ladabtarwa za mu aika da shi da ke can ƙaramar hukumar Kiru. Dama gogo ce abin ji, amma cikin hukuncin Allah da muka gaya mata sai ta sake ƙarfafa mana gwiwar yin haka. Na gaya babanmu, shi ma ya bada goyon baya tare da fatan alkhairi. Don haka ana sako yaron da kwana 3 muka gama haɗa masa komai, yana kuka da komai, Hamisu ya tasa ƙeyarsa domin kai shi can makaranta. Cikin zuciyata na bi shi da fatan alkhairi da addu'a Allah ya sa ƙarshen fitinarsa kenan. Yana kuma yi masa addu'a Allah ya sa ya zama kangaran mahaddacin Alƙur'ani mai girma. Don UC na kuka da damuwa har ya warware, saboda ina gaya masa ɗan uwansa yana can makaranta zai zama babban malami. Sannan ba zai yi almajiranci ba, sa'an nan kuma ba za a ɗaure masa ƙafafu ba. To sai ya kwantar da hankalinsa, domin yadda na kula babban matsalarsa a ce Kamalu yana bara, irin yadda ya ga wasu almajiran na yi. Kwanaki suka shuɗe, aka fara lissafin watanni, babu wata ƙwaƙƙwarar magana daga ɓangaren Alhaji Muntari. Har yanzu shi a zaman da yake yi, na kira shi na bashi haƙuri. Gashi har na yi jini 3, na yi idda, bai ce komai ba. Baba Sula ya yi masifar har ya gaji. Idan ya zo gidan ma ko gaisuwa ta baya amsawa. Hankalina ya kwanta, ba ni da wata fargaba a yanzu. Dama Kamalu ne, to alhamdulillah. Makarantar da aka kai shi muna samun labarin sauyin rayuwar da ya samu sosai daga bakin malaman. Sai na ci gaba da gudanar da harkokina kamar koyaushe. Na fitar da kuɗi masu yawa na siyo atamfofi masu tsada da shaddodi har da laces, na tayar da jari na kaina. Sai da na kammala ɗinkuna na tukuna na kira ya Falmata a waya na gaya mata zan aiko da kaya. Ta ji daɗin hakan kuwa, dama neman sa ake. Musamman wadda take tura Abuja ta kira ta a waya ya kai sau nawa. Ko sati ɗaya ba a yi ba, kaya suka ƙare. Ya Falmata ta haɗa mini kuɗi na tsaf 800,000 ta tura min tare da buƙatar wasu. Na kira Hamsa akan maganar mu ta kwanaki ya nemo min shago mai yalwa a bakin titi wanda zan kama haya. Sannan ya samo min ƙwararrun teloli da suka iya ɗinki na gida da na waje, musamman irin Senegalese, Mali da Nijar. Samun telolin bai wahala ba, nan da nan aka same su, don har sun haura adadin ma da na buƙata. Shagon ne duk wanda za a samu sai a loko, ne kuma na fi son na bakin titi. Sai ya ci gaba da nema, cikin ikon Allah aka samu, amma yana haɗe da gida a titin Kuntau. Kuma mai gidan ya ce ba zai ba da hayar shagon shi kaɗai ba, dole sai da gidan 300,000 a shekara. Na je na duba wurin, alƙarya ce ta jama'a kuma unguwa ce ta masu hannu da shuni. Ina ganin za a samu alheri a wurin. Na yi shawara da babanmu ya amince. Na kira antiya gana na gaya mata ta yi mana fatan alkhairi. Sai kawai na roƙi Allah sa'a, na biya kuɗin. Ƙarin farin ciki na ma shagon ƙato ne, zan iya zuba kekuna sama da 5 a ciki. Zuciyata ta fara raya mini wani abu. Hakan ba haramun ba ne, sai dai illa da ke ciki da kuma fassarar da jama'a za su yi mana a kai. Allah ya rufa mana asiri, a yanzu na ba miliyan 5 baya, kuma neman kuɗi nake, ba a san abin da gobe za ta haifar ba. Ɗakin da nake ba shi da yalwa ga zafin tsiya. Yana ganin zan koma gidan da shagona yake sai na sami 'yar tayin zama. Hankalina zai fi kwanciya da hakan. Yana kallon duk abin da ke faruwa. Bayan haka zan samu sauƙin zirga-zirga tunda ba ni da abin hawa. Wannan shawarar ita na gaya babanmu. Ya jima yana da wurwura kafin ya amince. Na ce zan tafi da Usaini, sannan zan nemi alfarma Sahura ta bani Yusra. Da kawu Sule ya ci sai ya hau faɗa yana cewa na yi arziki zan guji gida, zan tafi uwa duniya ne zaman kaina. Allah ya ce, Annabi ya ce, dole idan zan tafi na ɗauki ɗaya daga cikin yaransa mata. Na ce hakan ba matsala ba ne. Firdau ta shirya kayanta sai mu tafi tare. Ita ma Sahura bata musanta mini ba, ta bani Yusra, har tana cewa babanta ya ce ya bar mini ita har aurenta. Na yi dariya sosai ina faɗin Allah ya bani ikon sauke nauyi. Cikin ikon Allah ko mata kuntau sai ta fashe min, domin na nemi sa'a a wurin Allah. Na kuma miƙa masa al'amurana kuma ya dubi zuciyata. Harkoki suka buɗe min, neman kuɗi nake haiƙa. Bayan manyan ɗinkunan nan da nake ana fitar min da su har zannuwa ina sayarwa. Na sa aka yi mini signboard mai ɗauke da tambarin shago na A&A Fashion Design, wato Amina Aminu kenan. A jikin bana ɗin hotuna na ne cikin ado da kwalliya irin na mutanen Nijar da Senegal sun yi masifar kyau. Wani irin jiki ne da ni mai ɗaukar ado, Babu wanda zai ce na taɓa yin aure balle har yara biyu. Signboard ɗaya aka sa a farkon titi, na biyu kuma aka saka shi a kusa da shagon. Hakan sai ya ƙara haskaka lamarin cikin unguwa da sauran da ke makotaka da ita suka fara kawo mana aiki. Ba na kwatanta yin hakan akan Fiddau da Yusra, dalilin iyayensu amana suka bani, kuma 'yan mata ne, akwai mutanen da ba su da fahimta. Hankalina bai kwanta ba sai da na tabbatar da sun ci gaba da karatunsu, boko da islamiyya, kuma duk makarantar kuɗi har UC. Su ne dai suke yi mini hidimar gida idan sun dawo, Husaini kuma yana tare da yaran shagona. Ne kuma aiki na tallata kasuwanci na a kafafen sadarwa, TikTok, Facebook, Instagram, WhatsApp da sauransu. Suturuna suka yawaita dalilin fashion ɗin da nake nuna a duniya. Background muke samu a cikin gidana mai kyau a yi mana hotuna masu kyau cikin ɗinkuna kala-kala na watsa a midiya tare da lambobin wayarmu da location ɗinmu. Hakan ya karɓi matuƙa gaya dalilin kyawun siffata, duk kayan da na saka sai sun zauna min. Kafin wani lokaci na tara followers na ban mamaki. Sai ya zama na 'yan fim sun mai da shagona da gidana sansaninsu. Jin haka hankalin babanmu ya tashi ainin. Takanas ya zo da sassafe ya rufe ni da faɗa irin wanda bai taɓa min irinsa ba. Amina, kada ki ga na zuba miki ido ki nemi zubar min da mutunci a duniya. Ina samun labarin duk abin da kike aikatawa. Wato watsa hotunanki da kike a midiya hakan bai wadatar ba, har sai kin haɗa gwiwa da 'yan fim. Me kike so ki zama a duniya? Ashe dalilin da yasa kika nemi keɓancewa kenan ke kaɗai? Domin ki abin da kike so? To ki kiyaye ni wallahi. Zan saba miki muddin baki daidaita hankalinki ba. Ni ba zan yarda ki juya ni ba dan kina riƙe da gidana. Hakan ba zai sa na zuba miki ido ki zubar min da mutunci ba. Doye da na so babanmu ya fahimce ni ya ki saurara ta. Ransa a ɓace ya tafi domin ko abinci ma bai zauna ya ci ba. Na kira anti Gana na gaya mata duk yadda ake ciki. Ni dai 'yan fim ɗin nan ba ni nake gayyato su ba. Zuwa suke su kawo aikinsu. Ta bani shawarwari masu yawa da kuma addu'o'i. Wannan faɗan da babanmu ya zo ya min akwai sanya hannun maƙiya, su ne suka tunzura shi. Amma dai ta jaddada min cewa na kiyaye sosai na kuma yi taka tsantsan. Ban fasa tallata kasuwanci na ba, amma na kiyaye mu'amalata da 'yan fim, tunda hakan zai janyo mini matsala. Allah buwaye gagar misali, wato duk lokacin da Ubangiji ya ce kasance akan bawa, babu mahalukin da ya isa ya dakatar. Zuwa yanzu na buɗe shaguna uku, biyu ana hada-hadar ɗinkuna, ɗayan kuma cike yake da zannuwa, mayafai da takalma. Hamisu shi yake riƙe da shagon zannuwa yayin da Usaini yake tsaye a kan biyan. Na yi ƙarfi sosai, Allah ya mana abin da dole ma na gode masa. Gidan da nake ciki mai gidan ya siyar min da shi 6,200,000. Abin da nake da shi a yanzu sun haura miliyan 20 bayan jarin da nake juyawa. Wannan dalili ya sa na yanke shawarar biya mana umara ni da babanmu domin ina so na je ɗakin Allah ne godiya a gare shi. Ranar da na gaya babanmu na biya masa umara da azumi za mu tafi sai ya fashe da kuka. Faɗi yake, Amina, ashe ina da rabon zuwa Maka? Ashe a jikinki zan huta Amina? Kin riƙe mini gida, kina kula da ni, kin hana ni shan wahala. Yau kuma kin yi mana albishir ɗin zuwa ɗakin Allah. Amina, ina roƙon Allah ya miki albarka, ya bunƙasa kasuwancinki, ya albarkaci zuri'arki. Burina a duniya ki aure Amina, domin Ubangiji ya gama miki komai na jin daɗin duniya. Na ce, Baba ka daina kuka, duk abin da na zama a duniyan nan kai ne sila. Aure kuma lokaci ne, idan ya zo dole ne zan yi shi ko ina so ko ba na so. Kai ta min addu'a dai. Har na baro gidanmu babanmu bai daina sanya min albarka ba. Matan gida kuwa kowace ta watsa da makamanta. Idan na je kamar zuma, kowa yana so ya jingina da ni. 3 ga azumi muka tashi zuwa ƙasa mai tsarki. Firdausu da Yusra kowace ta tafi gidansu, domin zamansu su kaɗai a gidan bai dace ba. Dalilin da ya sa kenan na ce su je gida, idan na dawo sai mu dawo. Dama an yi hutun makaranta. Tunda muka isa ƙasa mai tsarki koyaushe ni da baba muna harami, dan shi wasu lokutan ma a nan yake kwana, ni ce nake koma masaukinmu. Sai dai da safe idan na je na same shi. Godiya ta ga Allah ba ta yankewa. Kafin na fara roƙar wani abu, sai na yi godiya bisa ni'imar da ya min, sannan na shigar da buƙatuna. Miji na gari shine burina a yanzu, wanda zai riƙe ni tsakani da Allah ya kuma riƙe yarana. Ban wuce aure ba kamar yadda kowa yake gaya min. To idan Allah ya ƙaddara mana dole sai na ƙara wani auren a duniya, ina roƙonsa ya azurta ni da nagari wanda mutuwa ce za ta raba. Wannan addu'a ita nake ta nanata a hannuwana dafa da Ka'aba, hawaye na kwaranyo min. Kunnuwana suka jiyo mana sautin kukan dattijuwa tana faɗin, Allah, wannan yaron bawanka ne, ka fi ni sanin abin da yake lulluɓe a cikin sha'aninsa.
Ka yi masa komai a duniya. Allah, ina roƙonka ka bashi ikon duba matar da zai raya sunna da ita. Allah, idan ba shi da lafiya ta wannan fannin, Ubangiji ka bashi lafiya. Ya Rabbi Allah, idan asiri aka yi masa matansa suke mutuwa, Allah ka kawo ƙarshen lamarin nan. Ya Ubangiji Allah, ina da buri a duniya nan kafin ka ɗauki raina na ga yaran wannan yaro. Allah ka kawo ƙarshen wannan lam. Ba ta ƙarasa ba wata mata da kakkiya ta bangaje ta, da a ƙoƙarinta na zuro hannu ta ɗora akan Ka'aba. Abinka da jikin tsufa babu ƙwari, a take ta zube a ƙasa a wurin. Da saurin gaske na bi ta na kama ta na tasar da ita tsaye da kyar tana ta numfarfashi. Wata mace mai kama da ita ta kutso wurin ta riƙe gefen kafaɗarta tana faɗin, "Hajiya, sai da na ce miki kada ki shiga, jikinki babu ƙwari. Kuma wasu mutanen ba hankali ne da su ba. Allah yana jinki a duk inda zaki yi addu'a." Na ce wallahi wata mara hankali ce ta bangaje ta, kuma bata ma san ta yi ba. Muka fito sarari da ita, kekenta yana can gefe, muka zauna da ita a kai. Sai numfashi take da alama bata da cikakkiyar lafiya. Sannan fa mun gode sosai. Murmushi kawai ne na juya da zimmar barin wurin, sai na tsinkayi magana ta a karo na biyu bayan godiya da ta min. Kamar na san fuskarki, kina yin fim ko? Girgiza kaina ne, a'a, ba na yin fim Hajiya. Amma dai kamar ina ganin hotonki na yawo a kafafen sadarwa, musamman Instagram da TikTok da Facebook da dai sauransu. Babu wata damuwa na ce, eh, ni ce Hajiya, amma ba na fim. Ina gudanar da harkokin kasuwanci na ne a tashar. Ta girgiza kanta da murmushi a fuskarta ta furta, to Allah ya taimaka ya ba da sa'a. Idan kina neman wata gudunmawa sai ki neme ni, zan baki lambar wayata. Sunana Hajiya Saratu Ibrahimu Ɗanbatta. Gabana ya faɗi. Tsira mata ido ne na 'yan sakanni. Ashe kallon tsoro ne mata da farko, sai yanzu na hange kamar su ɗaya da Alhaji Tajo. Jikina ya mutu sosai. Ashe dattijuwar mahaifiyarsa ce, ita kuma wannan ɗin ‘yarta ce. Ko za ki bani lambar wayar taki ne? Magana ta dawo da ni hankalina. A diririce na ce, to bara na baki. Ban kawo komai a raina ba na fara faɗa mata lamba ta yi saving, tana faɗin, ke ‘yar wani gari ce? Mu dai ‘yan Kano ne. Na ce ni ma ‘yar Kano ce. An haife ni a cikin unguwar Kabuga. Magana Hajjar tasa ta ɗauki hankalinmu ne da ita gaba ɗaya, inda take faɗin, ‘yan nan, shin kina da aure ne? Tambayar da ta yi min kenan, gaba ɗaya sai muka zuba mata idanuwa. Murmushi Hajiya Saratun tai kafin ta ce, Hajja kenan, har na fahimci abin da yake ƙasan zuciyarki. Muka yi shiru gaba ɗaya, ne dai haka kawai sai na ji gabana na ta bugawa. Hajiya Saratun ta nisa cikin wani yanayi kafin ta ci gaba da cewa, kin yi wa mutumin sha'awar ta ko? Ke dai duk macen da kika gani sai ki ce kin yi wa Taja sha'awa. Shi ko wannan ina ga haka zai koma ga Allah bai yi aure ba. Da saurin gaske ta furta, bakin ki ya sari ɗanyen kashi Saratu. Wai me yasa ke baki iya magana ba ne? Kada fa ki manta muna cikin ƙasa mai tsarki gaban Ka'aba ne. Amma kina nema ki jefi ɗan uwanki da baki irin haka. Cikin dariya ta ce, Allah ya baki haƙuri Hajjata. Sai ta kalle ni. Amina, kina da aure ne? Hajja tana tambayar ki. Lokaci guda bakina ya fara rawa da wani irin bala'in kwarjini suka yi min. A'a, a yanzu dai bani da shi. Amma ina shirye-shiryen, ai ba a ɗaura ba ko? Hajjan ce ta katse ni. Na ce, eh, ba a ɗaura ba Hajiya, amma an kusa dai. Sai ta riƙo hannuna katamau. Dan Allah ki aure Tajo, kin ji ɗin nan? Na yaba da hankalinki. Kuma duk na ji irin addu'o'in da kike yi akan neman miji na gari. Ki sa a ranki addu'a ki ta karɓu. Shi yasa Allah ya haɗa mu a nan. Dan Allah dan Annabi ki taimaka ki aure yaron nan, kin ji ko? Gwiwata ta dinga rawa, ƙafafuwana suka yi mugun sanyi. Jinya da mata take ta haɗa da girman Allah har jikinta na rawa. Muryarta na wani irin karkarwa wai sai na amince tukuna za ta sakar min hannu. Hawaye suka ƙwace mini. Da rawan murya na ce, Hajiya, ni ba budurwa bace, bazawara ce. Aure na biyu, ina da yara biyu. Sannan ba auren ta so a gaba ba. Neman kuɗi nake yi domin yarana da iyayena. Don Allah ki yi haƙuri ki bar maganan nan. Sai kawai ita ma ta fashe da kuka ta ce, ai taimako na ce ki yi. Duk abin da kike buƙata na rayuwa kin samu a wurin Tajo. Ni na haifi abina, wallahi ba shi da matsala. Lafiyar salau, ƙaddara ce kawai take ɗawainiya da shi. Amma insha Allahu daga kanki komai ya zo ƙarshe. Hajja, wannan wace irin rigima ce? Don Allah ki sakar mata hannu kan hankalin mutane ya dawo kanmu. Dole sai an bi komai a hankali. Idan Allah ya ƙaddara sai ki ga an yi. Amma ba wai yanzu ki tirsasa mata ta amince ba. Gaba ɗaya muka dube ta a lokacin da take magana. Ni ina can ina tunanin abubuwa masu yawa.
Mahaifiyarsa tana nan tana shaidar mutumin kirki ne, bata ma san manemin mata ba ne. Saratu, haka kawai na ji yarinyar nan ta kwanta min a rai. Na tabbata addu'a da na ce Allah ya karɓa a take. Ko kina so na mutu ban ga abin da Tajo zai haifa ba? A sanye ta ce, ina so mana Hajja, amma kamata ya abu komai a hankali. Duk magana da suke hannuna yana cikin nata, ta riƙe ni katamau. Da kyar na furta, to shi ke na Hajiya, zan yi shawara insha Allah. Duk abin da muka tattauna da mahaifina sai na sanar da ku. Ta sassauta riƙon da ta yi wa hannuna. Kin tabbata? Na ɗaga mata kaina tare da furta insha Allahu rabi. Na yi hakan ne don ta cika ni, ba wai don na amince da buƙatar ta ba. Magana da Hajiya Saratu take yi a waya ita ce ta ɗauke mana hankali gaba ɗaya. Cikin dariya take faɗin, ga nan a tare, ai ta samu wata yarinya wai dole sai ta aure ka, tana nan ta riƙe mata hannu katamau don rigima. To kai Tajo ai kayi mata kuma. Da yake a handsfree ne muna jin muryarsa yana faɗin, mata aure kuma a ina? Ta ce a nan muka haɗu da ita, ni ma kuma na yaba gaskiya, na yi maka sha'awarta. Ku ajiye maganar nan Saratu, kada ku kawo 'yar mutane ta rasa rayuwarta. Na haƙura da auren nan fa, ba na ma sha'awarsa gaba ɗaya. Abin da ya faɗa ya ɗaga hankalin mahaifiyar tasa, ta karɓo ya ta fara yi masa faɗa wai akan me zai ce haka. Sai ya dinga bata haƙuri har ta sassauta. Yana faɗin, ina sa ran yau da daddare zan shigo garin. Sai na ga matan, na amince. In dai haka ne burinki Hajja. Ta jiyo tana kallo na. Kin ji shi ya amince ko? Ke ma kin amince ko Amina? Na yi shiru ban iya furta komai ba. Kawai ina mamakin ƙarfin hali da kuma rikici irin na tsufa. Haka kawai daga ganin Sarkin Fawa sai miya ta yi zaƙi. Ni abin da ya fi ɗaga min hankali ma yadda duk matan da yake aura suke mutuwa. Ta ya za a yi ina ji ina gani na kashe kaina? Akan wani dalili? Tabbas na san taimakon da na yi mata haka zai janyo, da na ya gaggawa barin wurin, da ban tsaya mai da magana da su ba. Babanmu na hango yana zuwa wurin da muke tsaye, yana ƙarasuwa na ce, Hajja ga babana nan tare muke da shi. Da sauri ta saki fuskata. Na ce, baba, wannan mahaifiya Alhaji Tajo ce, wannan ɗan kasuwar, ita kuma wannan ‘'yar uwarsa ce. Cike da girmamawa ya gaishe su, ya ɗora da faɗin, mun gode sosai da karamcin da aka yi mana. Allah ya saka da alheri. Ai yaro ma tuni muka tura shi makaranta, yana nan ya shiryu, yana taiwa Alƙur'ani hidima. Ita dai murmushi take dan bata gano akan abin da yake magana ba. Hajiya Saratu ta ce, kada dai ka ce kuna da alaƙa da yaron nan Kamalu, wanda ake zargin sun yi masa barna a kamfaninsa watannin baya. Da sauri babanmu ya ce, eh, ita ce mahaifiyarsa ai. Yaranta biyu, marayu ne, ubansu ya rasu. Sai Allah ya jarabci babban da fitina ake ta fama da shi. Amma dai yanzu alhamdulillah. Girgiza kai Hajjan ta ce, lalle akwai shirin Allah a cikin al'amarin nan. Shi yasa ya shirya haɗuwar mu a wuri ɗaya. Idan an jima Tajan zai sauka. Idan ya iso sai ku zo masaukin mu ku same mu, domin akwai muhimmiyar magana da za mu tattauna da ku. Fuskar babanmu ta yalwata da fara'a irin wanda na jima ban ga irin ta ba. Dan kafin ma ya ji akan abin da ake neman mu sai godiya yake yi. Ne dai ina tsaye sai ka ce da shashen itace, babu abin da yake aiki a jikina sai zuciyata. Domin babu irin sake-saken da bata min. Wai shin me yake shirin faruwa da rayuwata ne? Ba zan ce da na sani ban zo ba, amma hankalina ya tashi ainin ganin yadda jikin babanmu yake rawa. A hanyar mu ta zuwa masauki yana ta addu'a Allah ya sa alheri ne. Farin cikin da mahaifina ya shiga shi ya ƙara sagar mini da gwiwa. Na dinga tunanin hanyar da zan bi wurin ganin ba a yi wannan al'amarin da yake tunkaro ni ba. Dab da magariba baba ya sake koma masallaci domin yin sallah. Yana kallonsa ban yi yunƙurin binsa ba dalilin rashin karsashi da ƙwarin jiki. Zuciyata babu irin sake-saken da bata min na zuwa na garin. Tana raya mana da na san abin da zai faru kenan da ban zo ba. Matan nan da gaske take nema ta ƙaƙaba min ɗanta wanda babu shi kwata-kwata a tsarin rayuwata. Bai mun ba, baya burge ni ko kaɗan. Kuɗinsa kuma babu su a gabana. Yana so na samu miji da ya daidai da ra'ayina, mai rufin asiri daidai gwargwado, wanda yake da ilimin zamantakewar rayuwa da fahimta kamar Yaya Aminu. Amma me za a yi da auren irin su Alhaji Muntari da Tajo? A ganina babu ci gaba sai dai koma baya. Auren nutsuwa da kwanciyar hankali ya fiye mana auren sanannen mutumin da duniya ta suturta shi da arziki a zahiri, amma kuma a baɗininsa mutumin banza ne. Yadda ake masa kallon kamuli, babu wanda zan fito na gaya abin da ya aikata mini ya yadda. Shi yasa barin magana ma a cikina ta fiye min alfanu. Yanzu dai babbar damuwa ta yanda zan saɓule ba tare da na ɓata baban mu rai ba. Uwa uba waccan mata da ta ƙwallafa rai akan na auri ɗanta. Dangin ɗin wayata ya katse mini tunani. Lamba ce sabuwa Kuma special irin ta manyan mutane. Zuciyata na harba na ɗaga wayar da sallama a bakina. Muryar da ta karaɗe mini kunne. Yarinyar kirki mamanki ce. Ai ni na ce wa Saratu ta sanya mini lamba ki sai mu yi magana. Za ku zo ko? Duk lokacin da matar za ta yi mini magana, nakan rasa kuzari a tare da ni. Uwa uba bakina yakan yi mini nauyin furta mata magana da na san za ta ɓata mata rai. Da kyar na iya furta, baban namu yana masallaci hajiya. To kin ga Tajo ɗin ma ya iso, muna nan a tare. Ku kaɗai ake jira. Ai shi ya amince, ya ce ma ko gobe ne a ɗaura. Sai a nemi albarkar ranar Juma'a tun da Juma'a ce. Gabana ya dinga duka. Na shiga rawar baki da kyar dai na iya furta, hajiya don Allah ki yi haƙuri. Kar ki ce na miki gardama, wallahi ban shirya aure yanzu ba. Akwai muradaina da yawa da nake so na cika. Kuma ko bayan haka ma, mutumin nan ya fi ƙarfina. Ni ɗin ba kowa ba ce, haka zalika mahaifina ma ba kowa ba ne a duniyan nan. Murmushi ta yi a hankali, ta ce yanzu nan Saratu ta gama yi mini bayani a kanki. Mu ba mu kyamace ki ba Amina, me zai sa ke ki kyamace mu? Tajo gashi nan a zaune da bakinsa ya furta yana son ki, domin shi ma ya yaba da ɗabi'unki. Kada ki sa wasu tunane-tunane a ranki, insha Allahu alheri ne auren nan naku. Bakina ya mutu, na kasa cewa komai. Ina dai jinta tana ta sake kashe min jiki da nasihunta. Wasu hawaye masu ɗumi suka fara tsiyaya a kumatuna. Wai shin wace rayuwa ce take shirin fuskanto ni? Tun da nake ban taɓa raya zuciyata auren mutumin nan ba, amma lokaci guda ƙaddara tana neman ta canza tunanina. Wai me? Tabɗijan. A'a eh lalle ƙaddara. Wallahi ƙaddara kuwa. Kuma shi Tajan ya ce da gaske santa yake? Ko kuma dai wancan ƙudurin nasa ne har yanzu? Ta akwai turka-turka. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.